Rahmanir Rahim. Gurbin Ido, kashi na 23. Abokanan nishaɗi. Akwai masu tambayar cewa wace ce abokiyar nishaɗi, sannan kuma wace ce Mira Novels? Ni ɗin dai ni ce abokiyar nishaɗi, sannan kuma ni ce Mira Novels. Hakanan kuma ni ce Hajiya Mira mai kayan mata. Duka ni kaɗai. Don haka ku ci gaba da bani ƙwarin gwiwa wajen danna mun subscribe, liking da kuma sharing zuwa group group ɗinku. Sannan kar ku manta da ajiye mun comment ɗinku domin shi ne ƙwarin gwiwarmu. Na gode. Bismillahirrahmanirrahim. Gurbin Ido, kashi na 23. Ba ta da wani sauran zaɓi, sai ta samu kanta da gyaɗawa ta bawan kai. Babu zato wata guda ta ratsa kunnuwa zuwa kwanyar Maimunatun. Ta rintsa idanuwanta tana jin wani abu na mata yawo, wanda yake cakuɗe da zallar fargaba da kuma kokwanto. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillah. Shi ne abin da Annan ta dinga nanatawa, fuskarta kamar wata daren 14. Bakinta ya gaza rufuwa, haka Allah ya sanya mata matuƙar ƙaunar Maimunatun da kuma tausayinta a ranta. A haka Maimunatun ta ci gaba da rayuwa cikin kunya, nauyi da kuma fargabar al'amarin da ke tunkararta. Sai dai kuma ta sake mai da hankalinta ga karatunta, wanda a yanzu ta sake mai da hankali 100% a kai. Ranta da zuciyarta na gaya mata idan ta yi aure shi kenan ta rabu da karatunta. Tunda abin da ta taso ta gani kenan, matan aure kowace tana gidanta a zaune, zuwa makaranta na 'yan mata ne. Sai dai a kullum tana tambayar kanta, ta yaya lamarin zai zo kamar a mafarki, yaya kuma zai ci gaba da kasancewa. Wannan kenan. Duk yadda ya so ya taushi zuciyarsa ya taho Najeriya, abin ya faskara. Haka kawai yake jin baya son zuwa ɗin ko kaɗan. Akwai memories masu tarin yawa da ya binne wanda baya son tono su. Ko sau ɗaya, zuciyarsa bata sassauta daga tunani da kuma kewar Shahida ba, wanda cikin jikinsa yake jin da wannan ciwon zai ƙarasa rayuwarsa ya kuma mutu shi ma. Mutuwar da inda zaɓi take bayarwa, shi zai ce ta ɗauka ta bar Shahidan, ko da kuwa ta ɗauke ta zai zaɓi ya bi ta shi ma. Duk wata hanya da Jabirin yake jin zai bi ya shawo kan Jafar ɗin, abin ya faskara. Hakanan ita ma Anni ta bi duk wata hanya da ya kamata ta lallashe shi, amma abin da take so ɗin bai samu ba. Don haka ranta ya fara ɓaci. A wani dare ta nemi ganin Dr. Marwan. Ƙarfe 8 na dare, gidan Dr. Marwan Khalid Akko. Dr. Marwan ne zaune gaban Anni, sanye da wata jallabiya ta maza ruwan hanta saƙar ƙasar Oman mai buɗaɗɗen hannu. An ƙawata gabanta da adon zare ruwan madara mai turuwa kaɗan. Fuskarsa na ɗauke da wani irin annuri na zallar nutsuwa, ilimi gami da samun cikakken hutu da kuma kwanciyar hankali. Yana da cikar haiba, kwarjini da kuma kamala sosai a fuskar tasa. Da wani ɓangare nata ya fara samar da furfura. Ya miƙa hankalinsa matuƙa zuwa ga mahaifiyar tasa. Ka ji duk irin abubuwan da ke faruwa. Ban yi tsammanin abin Jafar ɗin ya kai har can ba. Ina ganin ya kusa fin ƙarfinmu dai. Da hanzari Dr. Marwan ɗin ya girgiza kai. Ki yi haƙuri ki daina faɗin haka. Bai isa ba, wallahi. Ko da ba na raye, ko da Aishatu ba ta raye, bare a gaban ɗayanmu da ranmu, bai isa ba don ubansa. Banda waccan matsalar ma, na fuskanci har da iya shege cikin lamuran nasa. Ai mu muka haife shi, ba shi ya haife mu ba. Ya zub da kowa da kuma komai nasa saboda mutuwar matarsa da ɗiyarsa kawai. Zan nuna masa mu muka haife shi kan tabbas. Kar ki sake bi ta kansa Anni, don Allah. Abin da za a yi shi ne, ki shirya ki kuma saka lokaci zuwa Adamawa, gurin magabatan Maimunatun cikin satin nan. Ni kuma zan yi magana da Honorable Commissioner ya tsaida ranar da za a kai kuɗin auren tasa ɗiyar. Hakan ya yi wa Annin daɗi ƙwarai da gaske. Ta dinga sanya wa Dr. Marwan ɗin albarka. Yana da tsananin biyayya, abin da ya sanya a kullum yake sake shiga ranta kenan. Shiri ta fara yi ga dangadan na tafiyar tasu Adamawa. Sanda ta shaida wa Maimunatun wani daɗi ta ji ya tsirga mata. Amma kuma wani shashi na zuciyarta sai ta ji tana tsoro da fargaban wace irin tarba za ta samu daga wajen Inna Laulan da Magaji.
Dama kuma ba ta da wata fargaba a kan Jauro, duk inda mutumin kirki yake ya kai nan. Saura kwanaki 2 su wuce da wani yammaci, Anna ta kira ta. Ta ce ta je Aisha ta turo ta je ta kama mata aiki. Hakika tana matuƙar jin kunya da nauyin matar. Tunda ta san cewa ita ce mahaifiyar Jafar, duk da cewa wata magana da ta shafe shi ba ta taɓa haɗa su ba. Atamfa ce a jikinta doguwar riga. Sai ta zura hijab ɗinta da bata jima da cire shi daga jikinta ba saboda sallar da ta idar. Ta zura wasu silifas ɗinta ta nufi shashin Ama. Tana tafiya a hankali tana shakar iskar yammacin. Duk da ba ta jin daɗin gidan saboda ɗauke Amna da dangin mahaifiyarta suka yi. Sun roƙi alfarmar a ba su ita. Akwai bikin da ya taso za su yi a can dangin mahaifiyar Shahida. Shi ne dakta ya ce a ba su. Gab da za ta shiga shashin ta gamu da Ammi, kishiyar Amna tana fitowa ita da Kadim. Bisa dukkan alamu unguwa za ta je. Cikin girmamawa ta gaida ta, ta ɗan tsokani Kadim ɗin kaɗan sannan ta yi musu a dawo lafiya ta wuce ciki. Masu aikinta biyu ta samu a falon suna kai kawo, kowa da abin da yake yi, ta gaida su kamar yadda ta saba. Ɗaya daga cikinsu ta ce, tana kicin. Sai ta miƙe zuwa hanyar da za ta sada ta da kicin ɗin. Kamar kowane lokaci, a duk sanda Maimunatun ta yi magana ko ta yi sallama, sai ta ji kamar ta san muryar. Yau ma da sauri ta juyo sai ta ga Maimunatun ce. Ta sakar mata murmushi tana faɗin, shigo ciki. Kanta a ƙasa take takowa. Tana mamakin yadda Amma ta ɗauki gayu. Da wahala ka same ta ba cikin kwalliya ba. Wannan ya zame mata jiki, kamar yanzu da take sanye da atamfa dark blue, da yarfin baƙi da kuma fari a jiki. Jikinta yana fidda ni'imtaccen ƙamshi. Gashinta yana nan da tsawonsa da kuma kyansa, duk da girma da ya fara nunawa. Matso ki taya ni haɗa wannan damben, babanku ne yake so. Sai da ya taho hanya kuma sai ya min magana. Amma ta faɗa tana murmushi. Sai ta amsa da to ta janye hannayen hijabin nata zuwa baya sosai. Sannan ta ja zogalen da ke cike da kwando ta fara gyarawa. Da fara shiru kicin ɗin yayi, sai dai ƙarar kayan amfani. Amma ce ta katse shirin da cewa, ina fatan baki takura ba ko da maganar auren Jafar. Amma ta faɗa a taushashe, tana son ta bincika ta dabara ta tabbatar babu wata matsala. Kunya ce ta bijiro wa Maimunatun ta dukar da kanta hannayenta ya fara ɗan rawa saboda haka. Amma ta fuskanci haka ranta ya sake yin fari. Don dama halayya da ɗabi'un Maimunatun ba baƙinta ba ne. Tana son yin magana daga ita sai Maimunatun tun a wancan lokacin da dakta ya shaida mata komai. To sai a yau ta samu wannan damar. Ta umarci masu aikinta duka su fice don tana kunyar su ji ta tana magana da Maimunatun. Kamar yadda ta yi imani ita ma yarinyar ba za ta sake ba. Sai ki yi haƙuri da Jafar, zuciyarsa na da tsananin so tun yana ƙaraminsa. Idan ya so abu yana masa wahala sanda zai bar shi, saboda ba ƙaramin so yake masa ba. Hakanan idan ya ƙi jinin abu. Akwai mata da yawa da muka saka rai a kansu kan za su kawo canji ga rayuwarsa, sai dai babu wadda muka ci nasara. Ko a yanzu ma zuciyata da jikina duka sun fi bani hof a kanki, Maimunatu. Don Allah ki yi haƙuri da zama da Jafar, don Allah. Kada rayuwarsa ta taɓarɓare a rasa kuma sauran mai zama da shi. Sosai wani tausayin Aman ya kama ta. Ashe ita ma abin yana damunta har haka? Amma kunya da kawaici suka sanya ba ta nunawa. A sanyaye kuma a kunyace ta gyaɗa wa Aman kai. Tare suka dinga aikin, Ama tana ƙoƙarin sanya ta sakewa da ita. Cikin hikima ta dinga nuna mata, ita ma kamar mahaifiya take a wajenta. Ta ɗauke ta kamar hakan. Sanda suka gama aikin, kyauta Ama ta bawa Maimunatun na set ɗin kayan wanka na MB. Man shafawa da kuma sabulu, turare body spray da kuma man gashi. Kallo ɗaya ta yi musu ta tabbatar masu shegen tsada ne, don ƙamshin da suke fitarwa ma na daban ne. Don haka ta ajiye su ba ta son ta fara amfani da su, bare zuciyarta ta zarme. Ga masu buƙatar set ɗin sabulun MB sai ku tuntuɓe ni, domin ita kanta Ama a wajena ta siya. Sanda ta isa ƙofar shashin Annin ta ji hayaniyar mutane. Ta ji muryoyin wasu daga cikin yaranta maza. Tabbas su ne, don ɗazu da safe ta ji suna magana da Umar kan zuwansu gidan kwamishina.
Don haka ta ja da baya ta koma can bayan gidan ta yi zamanta, don yau gidan duka ba sa nan. Sun tafi gidan babbar 'yar Ama wanda ta ci sunan Anne, saboda yau ɗin ne suke dawowa daga tafiya da suka yi ita da mijinta har tsawon shekara 3, sai yau suka dawo. Yau ɗin babu yanda ba su da ita ba ma, ta ce ba za ta je ba. Wata rana ta je. Haka suka tafi suka bar ta ba don sun so ba. Wannan kenan. Ƙarfe 3 da wasu mintuna a kai suka sauka a Adamawa. Motarsu kuma ta kutsa kai cikin rigar Umaru a hankali tana keta burtali da kuma hanyoyin da mazauna rigar ke amfani da su. Watannin da suka shuɗe suka zamar wa Maimunatun wasu sabbin shafukan rayuwa ne a gare ta, cike da tarin sauyi wanda ya yi wancakali da ƙalubalen wahala, bauta da kuma azabtarwa da ta fuskanta a baya na tsawon wasu shekaru. Ware idanu Maimunatu ta yi tana kallon duk wani bigire da ya zame mata wajen kiwo ko kuma wucewa a wajenta. Kewa sosai ta cika ta, ta dinga tuno mummunar rayuwa mai cike da jahilci da kuma wahala. A yanzu da take ganin muhallan da hakan ya faru da ita, sai take ganin kamar a mafarki. Duk inda motar tasu ta keta sai ta kwashi idanu, saboda abu ne da ba kasafai suke ganin su cikin rigar tasu ba. Ba su tsaya a ko'ina ba sai ƙofar gidan Yoma wato Ramatu. Fa'iza da Kadim wannan karan su ne ‘yan rakiya. Kusan sun fi kowa son tafiya muhallin da ba nasu ba, ba kuma su san shi ba. Su ne a gaba janye da akwatunan kayansu, Maimunatu na biye da su, sai kuma Anna a bayansu. Cikin wani irin hanzari Yoma Ramatu ta fito daga ɗakinta bayan ta bankaɗe labulen. Wani irin farin ciki mara misaltuwa ne ya saukar mata. A wannan karan Maimunatu ta fara rungumewa cikin matuƙar farin ciki tana cewa, "Miyatti Allah, miyatti Annabi, Maimunatu, ke ce haka?" Murmushi Maimunatu ta sake cike da kunya. Yoma kuwa baki ta sake cike da mamaki tana kallonta. Kin ga ta canza miki kenan Ramatu. Anni ta faɗa tana ‘yar dariya. Ba kaɗan ba kuwa ya Findo. Yoma ta amsa ma Annin tana mai da dubanta kanta. Sai a lokacin ta musu maraba gami da musu jagora zuwa ɗakinta, bakinta har kunne. Ta rasa inda za ta saka su. Ba ta zauna ba ta hau ɗora musu abinci na musamman kamar yadda ta saba. Duk yadda Yoma ta so Maimunatun ta yi zamanta, amma ta ƙiya. Tare suka dinga shirya komai ita da Yoma, suna aiki suna hira. Yoma tana tambayar ta labarin rayuwa a can. Ba ta ɓoye ma Yoman komai ba, ta yabi Anna ainun kan irin tarin karamcinta da yadda ta sauya mata rayuwa. In dai yafin da ce, ba ki ga komai ba, a jininta yake, ɗabi'arta ce. Jinjina kai Maimunatun ta yi tana sake gaskata zancen Yoma. Tunda suka fara aikin take satar kallon ƙofar ɗakin dadan da ke a rufe. Bata ji motsinta ba, ba kuma ta ganta ba daga ita har yaranta. Cikin ranta take tunanin inda suke. Daga bisani ta ji Yoman na gaya wa Anni suna ta tafi maƙotan rigarsu. Ƙanwarta Ayana ce ta haihu. Sun tafi duka ita da yaran nata. Cikin ranta take tambayar shi kuma Ibrahim fa. Ba za ta iya tambayar Yoma ba, abin ma bai yi tsari ba. Tunda ta san ainihin dalilin ma da ya kawo su garin, wanda tabbatuwarsa zai sake nisanta tsakaninta da Ibrahim ɗin har abada. Gefen mangariba suka gama komai, Maimunatu na saman abin sallarta. Ta idar da sallah kenan sai ga sallamar Dada ita da iyalin nata. Cikin murna da zumuɗi ta zarto ɗakin Yoma, don ta sani tabbas zuwan Anna alheri ne. Ba ta zuwa haka hannu babu komai. A girmama ta gaida ta, Fa'iza da Kadim da suka yi zaman cin tuwo su ma suka gaida ta. Sai Maimunatun ta waiwaya kaɗan ita ma ta soma gaida ta. Ɗan jimtai na sakanni saboda jin da ta yi kamar ta san murya. Amma canzawar Maimunatun da kuma rashin wadatar haske a ɗakin ya sanya bata gane wace ce ba. Har sai da Zubaida ta ankarar da ita. Dada, kamar Maimunatu na gani a tare da su. Harara ta ɓalla mata. Maimunatun da aka kai ta aikatauce za ta koma haka? Ke arcan? Wallahi wallahi Dada ita ce. Shiru tai tana nazari, ita kanta kuma ta ji muryar kamar tata. To, an zo wajen. Allah ya sa ba wata tsiyar ta shuka suka dawo da ita ba. In kuwa haka ne, ni ta cuta. Saboda kayan da na buƙata na aurensu da Himu ko rabinsa ba a siya ba. Maza tashi Safiya, ki je ki shaida wa Fulera zuwansu.
Don na tabbatar bata san ta zo ba. Tun da ɗazu da za mu gifta ta shiyarsu, mun hangi juna mun gaisa, amma ba ta yi min maganar ba. Rai Safiya ta ɓata tana duban Dada. Haba Dada, daga zuwanta kawai sai ki fassara zuwan nata da mugun tunani, don Allah ki daina haka. Irin wannan abubuwan su suka sa ya yi mu fa kullum ba shi da cikakkiyar lafiya. Da murfin tukunya ta jefe ta, ta kuma balbale ta da masifa. A dole Safiya ta miƙe tana ƙunƙunai ta wuce gidan Inna Furera. Sanda labarin ya iske ta sai ta kasa zaune ta kuma kasa tsaye. Fargaba ta cika ta. Ita ba abin ta tafi gidan yanzu ta ji meye ba a ba. Haka dai ta daure ta ce wa Safiyan ta ce musu tana musu sane da zuwa. Bayan sun gama cin abincin dare, Inna ta sanya Kadim da Fa'iza su je su raka Maimunatun ta gaida Inna Furera. Sai a lokacin ta samu sararin yin magana da Yoman, ta shaida mata abin da ya kawo su. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode wa Allah. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Allah ya tabbatar da dukkan alheri, ya baki ladan wannan jihadi da zaki ya findo. Ubangiji ya sa alkhairi, ya kuma haɗe mana kansu fiye da yadda muke zato ko kuma tsammani. Amin Ramatu, amin. Kin ci sa'a kuwa, kawun nasu yana nan. Nan da bayan Isha zai shigo gida. To alhamdulillah. Ana ta faɗa tana jin zuciyarta wasai. Sau biyu Maimunatin tana yin sallama, Inna Furera bata amsa mata ba. Sai idanu da ta bi ta da shi bayan ta ɗaga fitila ta haske ta da kyau. Sai da ta zo gab da ita sannan ta zabga salati, zuciyarta cike fal da kunci. Da kuma ruɗanin ganin Maimunatun tamkar an sauya mata halitta. Maimunatun kamar wanda aka yi wa wankan inji. Duk da cewa tana nan ita ma lalita ta suna cika duk ƙarshen wata da kuɗin aikin Maimunatun. Ke yarinya, ina fatan ba wata muguwar aika-aika kika tamfatsa ba aka maido da ke. Don wallahi ban gama haɗa kuɗin auren gaje ba. Kika sake kuwa haka ta faru da ke, na rantse miki da Allah, na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Takaici da mamaki suka cakuɗa suka haɗe wa Maimunatu. To mata, kuna magana da Hajiya Mira mai kayan mata. Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta. Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta. Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta. Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin Na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar wannan mallakar sirinjin, za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata, wato 081 42 80 0199, 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Saudiya za ku iya samun wannan mallakar a kan wannan nambar 0597 34 38 49, wato 0597343849. Ga mutanen America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su yi mana magana ta WhatsApp a kan wannan nambar 081 42 80 0199.